Gaba ne da abin da ya biyo baya na sulhun Hudaybiya. Ayoyin da muka karanta ranar Laraba, mun je da Allah ta'ala ya ba mu labarin abin da wasu daga cikin Larabawan ƙauye wanda suke zaune a karkara, waɗanda suka ƙi fita tare da manzon Allah zuwa wannan umara da annabi ya shela a fito a tafi. Wanda su Allah ya ba da labarin cewa idan suka in ya Rasulullah, in kun dawo, ga fa abin za su gaya mu. Za su ce abin da ya sa ba su fita ba, wato dukiyoyinsu da iyalinsu ne suka shigaltar da su, amma sun san sun yi kuskure akan wannan, annabi ya nema musu gafara. Ma'ana sun faɗi wani ƙaramin kuskure, amma kuma Allah ya bayyana cewa ba wannan ba ne ba. Abin da ya sa ba su fita ba, saboda sun yi mummunan zato ne, suna ganin cewa manzon Allah da shi da waɗanda suke tare da shi na sahabbansa ba za su dawo Madina ba har abada. Domin su a tunanin suna ganin ta yaya za a ce a tashi, ku tashi ku tafi wai umara ba da makamai ba, ku je garin da abokan gaban ku je har gidansu, yadda su suke da ƙarfi a nan, suke da shiri a nan, ku tashi ku tafi kuma da shiri irin na umara. Kuma san umara kawai daga za ka ɗaura kwarjalle, za ka yafa ko to a ce da haka za ka shiga cikin wajen maƙiyanka. Suna ganin wannan su kawai duk wanda annabi sahabansa kawai kamar sun ji ba za su dawo ba. To kuma Allah ya faɗa mana kan cewa kuskuren da suka yi shine ba su dubi girman wanda ya ce a tafi ba. Hakan a tunaninsu haka ne, mutum ba zai tafi gurin wanda makiyinsa ba babu shi. To amma a nan imani yake aiki. Allah ne ya ce a tafi din. Idan Allah ne ya ce a tafi din, to kamata ma aka ce kama waye ce ka je din? Allah ne. To a nan imani yake aiki. To a nan raunin imanin su ya bayyana. Amma sabon manzon Allah su 1400 suka yi wannan tafiya, suka bi umarnin Allah. To ci gaba da bayanin da muka yi wancan ranar Juma'a, to ga kuma na wani ƙarin bayani. Shine Allah ya ce walillahi mulku samawati wal ard. Mulkin sammai da ƙasa lillahi din na Allah ne. Allah ta'ala shi yake mulkar sammai da ƙasai gabaki ɗaya, saboda shi yake jujjuya al'amura yanda ya so, kuma babu wani abu wanda zai faru sai da izininsa. Ita kanta wannan jumla walillahi mulku samawati wal ard ta zo ne domin ta ƙara bayani da cewa wa'annan mutanen ƙauye ɗin nan, al'arab ɗin nan, lalle bai san waye Allah ba. Yanzu wanda yake mulkin sammai da ƙasai nasa ne ya ce ka tafi, ka dinga tsammanin in ka je wani abu zai same ka? To baka san Allah kenan shine mulkin sammai da ƙasai ba. Ita kanta garin Makkan da za a je, garin wane ne? Wa yake mulkarsa? Allah ne. Allah ya ce ka je, gari na ne, ni nake juya su. To shine ma'anar jumla. Shi za ga irin wannan walillahi mulku samawati wal ard, za ga wasu kalmomi ko wasu ibarori suna yawan maimaituwa a cikin Alkur'ani. To kowace ta maimaitu ne akan mahallinta. Me ya mahallin walillahi mulku samawati a nan? A nuna wa cewa waɗannan mutanen ba ku san Allah ba, domin da kun san Allah da ba ku haka ba. To bari a ƙara muku bayanin wane ne Allah. Allah nan da ya ce ku tafi a bisa harshen manzansa, to sama da ƙasa shi yake juya ta. To shine ma'anar kawo wannan kalma. Ya gafiru liman yasha, yana gafara, kuma Allah yana gafarta, yana yin gafara ga wanda ya so. Saboda wanda ya nemi gafarar Ubangiji a bisa saban da yayi, to Allah zai gafarta masa. Wa yu'adhibu man yasha, Allah kuma yana azabtar da wanda ya so, shine wanda yake bin tafarkin sa. Ita kuma wannan jimla tana da kiransu abin da suka yi ba daidai ba ne ba, amma tunda suna nan a raye dama ba ta wuce musu ba. Saboda haka su nemi gafara ga wanda ake neman gafara zuwa gare shi, su tuba, Allah zai karɓi tubansu. In sun nemi gafara, to za su samu gafarar Allah. In ko ba su nemi gafarar Allah ba, to Allah ga mai azabtarwa ne, su san wannan. Kuma saboda ana Da kiran su yi imani, ta da ce wa kana Allahu ghafurur rahim. Allah ya tabbata mai gafara ne kuma mai jin kai. Kaga nan akwai kwadaitawa gare su, Allah mai yalwar gafara, mai yalwar jin kai, su nemi gafararsa a bisa wannan abin da suka yi na saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, yanda ba su fita wannan yaƙi ba. Waɗannan al'arab waɗanda yake imani bai shiga cikin zuciyarsu ba, daga ko suka ce kuma wato suna da munafinci ne, shi yasa ba su manzon Allah ba. Sai Allah bayan wancan abin da ya faru na cewa idan kun dawo za su yi muku uzurin ƙarya, amma wannan uzuri ba shi ba ne ba, ga dalilin da ya sa su fita ba Allah ya. To za a yi magana kuma ta biyu. Karatunmu na gobe kuma insha Allah za a yi magana ta uku. Wannan ta biyu bayani ne akan abin da zai faru ga gazuwar Khaibar, ganima da sahabbai za su samu ranar Khaibar. To in su samu ganima nan, me zai faru da waɗannan mutane? Shi kuma bayani karatu na gobe shine wa'annan a'rabun wani abu zai gudana gare su, shi kuma bayan wafatin manzon Allah. Alqur'ani ke sai zaka kan shi ta sai ya kulu da sannu za su ce. To wancan din annabi ke dawo, ina dawowa a hanya aka faɗa masa wannan. Da ya zo Madina kuma suka zo kuma suka faɗa kamar yadda Qur'ani ce za su faɗa. Sai kuma wannan shi kuma za su faɗa bayan wasu watanni kuma suka faɗa ɗin. Shine sai ya ku, domin wannan abin da shi ya faru kamar da za mu ji, Allah ta'ala yau manzon Allah wahayi cewa wannan abin da ya faru ba ku samu kun yi wannan umara ba, Allah zai hallafa musu wani alheri. Shine akwai mutanen Haibar, Yahudawan Haibar, za su warware alkawarinsu tare da manzon Allah. Manzon Allah zai je yaƙe su. A sanda zai je za a samu ganima mai ɗumbin yawa, amma ita wannan ganima ta wa'annan mutanen sulhu Hudaybiya ne kaɗai, tasu ne kaɗai. Dukiya ce mai yawa aka samu a hannun Yahudawa, amma waɗanda suka yi wannan tattaki suka je umaran nan bai sami shiga umara ba, suka samu baƙin ciki da damuwa, aka yi sulhu Hudaybiya da su. Allah to sakayya ga wata ganima ce mai ɗimbin yawa, wannan ganima ta ku ce kaɗai. Yaushe aka yi sulhu Hudaybiya? An yi sulhu Hudaybiya a shekara ta 6 bayan hijirar manzon Allah, a watan Zulhijja, ma'ana watan Zulhijja, 12 ga Zulhijja aka yi. Sannan shi kuma Haibar, samun ganimar Haibar da aka yi, shi kuma an yi a shekara a watan Muharram, watan Muharram a shekara ta 7 bayan hijira. Kaga ira wata nawa ne? Wata ɗaya. To suna dawowa kuma wata ɗaya abin da ya faru aka samu ganimar, kuma abin da Allah ya ce waɗannan Arab za su faɗa, suka faɗa ma kuma a sannan lokaci. To na uku kuma wannan shi kuma abin da zai samu ga waɗannan mutanen nan, shi kuma sai bayan wafatin manzon Allah, wanda hakan ya faru a zamanin Sayyidina Abubakar As-Siddiq. Allah ya ce to wannan yana da nuna gaskiya Alƙur'ani. Yana daga cikin abubuwa Alƙur'ani, daman shi Alƙur'ani a wajen labarurrukansa yana ba da labarurrukan abin da yake ya faru wanda ɗan adam ma bai sani ba da ba dan Allah ya faɗa. Wasu daga cikin labarurrukan, wasu labarukan an sani, wasu ba a sani ba, sai Qur'ani ya faɗa. Wasu labarurukan kuma abin da yake afkuwa ne, Alƙur'ani sai ce kaza da kaza da suke afkuwa, kuma haka ne. Wani kwan labarin Alƙur'ani ce abu kaza da abu kaza za su faru, kuma su faru kamar da Alƙur'ani ya faɗa. Alƙur'ani in banda Alƙur'ani babu ne zaka samu wannan. Allah ce sai yaqulul mukhallafuna, da sannu waɗanda suka ƙi fita yaƙi, waɗanda suka noke a gida, nan su ne waɗancan ne al'arab wanda aka yi bayani a baya. To da sannu za su faɗa, idan qalabtu, lokacin da kuka dawo, ila maghanima li ta'khudhuha, a idan qalabtu, lokacin idan talaqtu, lokacin da kuka tafi, ila maghanima, zuwa ganima, ganimar Khaibar, li ta'khudhuha, dan ku je ku ribato wannan ganima.
A sanda za ku zo ku samo wannan ganima, to ga abin da za su faɗa muku. Me za su ce da ku? Zaruna nattabi'ukum, zaruna, ku ƙyale mu mu bi ku wajen samo wannan ganima. Haka za su faɗa muku. To in sun faɗa, Allah ya ce yuriduna an yubaddilu kalam Allah, suna so su canja zancen Allah, suna so su canja ma'ana zancen Allah, suna so su canja wahayin da Allah yi wa manzansa, cewa wannan fa ganima ta waɗanda suka je suka fita umara ɗin nan aka yi sulhu da biya da su. Wa'annan ahlul abin da wa'annan wanda Allah ya ce laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubayyi'unaka tahta ash-shajarati fa'alama ma fi qulubihim. Allah ya ce su wannan 1400 ɗin nan dukiyar nan tasu ce kawai, amma su sai ka yi a'a ya kamata su ma su ba su wannan dukiya. To ta yaya suna so a canja zancen Allah ne? Me zancen Allah? Wahayin Allah. Wani wahayi ne wanda yi wa manzansa? Ashe inkarin wahayi da Allah yi wa manzan Allah wannan canja zancen Allah ne. Allah ya ce domin da suka ce a'a ga abin da Allah ya ce, a'a su suna so a yi kaza, a canja wancan na Allah ɗin. Saboda kamar da malamai suke cewa an faɗa, Allah ya mutanen Hudaybiya alƙawari cewa zai samar musu wata dukiya ta Haibar ta su ce kawai, wanda wani ba zai musu tarayya ba. Wannan kamar wani kyauta ce Allah ya ba su akan abin da suka fuskanta a nan a rashin umara da bisi, bayan sun kashe dukiya, sun sha wahala, sun yi tafiya, sun yi komai. Allah ya ce bari mu ba ku wannan. Allah ce kul, ku faɗa musu lokacin da suka ce da ku ku ƙyale mu mu bi ku akan mu bi ku zuwa Khaibar, ku ce da su lan tattabi'una, ba za ku bi mu ba. Kul lan tattabi'una, ba za mu, kazalika qala Allahu min qabl. Ai haka nan wannan hukunci Allah ne ya faɗa mana tun a baya. Tun a baya, tun a baya Allah ya faɗa mana cewa lalle kada ku bi mu. Waɗannan sai waɗanda kawai suka je sulhu Hudaybiya. Fa sai a san da gaya musu wannan, fa sai yaquluna, to da sannan za su ce da ku kuma bal, su ce ba haka ba ne ba, bal ba haka ba ne. Allah bai ce kar su bi su ba. Allah bai ce wannan dukiya ta yan Hudaybiya ba ne ba, haka za su ce. Abin za su a'a bal ba haka ba ne ba, ta hasuduna na. Za su ce da ku akwai mana hasada ne kawai, dan abin da za mu samu ba ku so mu samu. Allah ya samu da faɗa kenan, dan adam kenan ko? Eh, kaga amma can da yake akwai shauka sun ƙi zuwa, amma da yake tubus tubus ce za su yi. Eh, to wannan yana nuna maka cewa su manya-manyan sabon manzan Allah wanda suka zauna da shi a Madina ba haka suke ba, ba haka suke ba. To kuma haka rayuwa take, haka rayuwa take. Wasu mutanen in an zo gurin da ake son a jajirce a nemi yardar Allah, amma babu samun duniya, ba za ka gan su ba. Amma an zo gurin da za a samu duniya suka gan su a gaba gaba. To wannan ba daidai ba ne. Musamman abin da ya shafi harkar Allah ce. Shi ita harkar Allah kawai Allah ɗin ake dubawa, an samu duniya ko ba a samu duniya ba. Wannan shi ne ɗabi'a ta sabon manzon Allah wanda suka yi imani da shi imani na gaskiya. To sai ce bal tahsuduna na ja ba kuna so ku yi mana hasada ne kawai. Sai Allah sai musu raddi, ya ce bal ba haka nan ba, kanu la yafqahuna illa qalila. Wannan sun ce ba sa fahimtar al'amura, sai fahimta ɗan kaɗan, ba sa fahimtar al'amura. Ta ya za a ce waɗancan da suka je suka kashe dukiyarsu, suka sha wahala, suka sai da ransu, suka yi mubaya ta mutuwa, suka yi kaza, suka yi kaza, ku ce kuma wai kuma sai an haɗa ku da su? A wanda ya san wannan baya fahimtar wannan. La bal la yafqahuna illa qalila. Ba sa fahimta kyakkyawa, sai dai fahimta ɗan kaɗan. Kaga wani adalci na alƙur'ani ba za a kore su dukkanin fahimta ba, a suna da fahimta cikin al'amura, amma fahimta su yan kaɗan ce, yadda suka jahilci abin da ake nufi a wajen. Allah ya gane da mu. بسم الله